Bismillahir Rahmanir Rahim. Yadda ƙaddara ta so.
Kashi na 23.
A da tana yawan takura masa, ta zo ofis ɗinsa, ta je filin cricket ɗinsu, ta je gidansa, babu inda yake zuwa da bata bibiyar gurin, amma baya kula ta. Haka za ta zo ta ƙara cawo kanta, amma fim ba zai ce mata ba. Wato tana ɗaukar shirinsa a matsayin rauni, gani take kamar bai san abin da yake ba. Ko da a ce ma da afa sun tsine masa kafin su mutu, babu abin da zai yi da Helen. Karuwa, mazinaciya, ‘yar daba, mai kisa, duka ita kaɗai. Kuma ta yi zaton zai so ta a haka? Ta yi wa kanta ƙarya wallahi. Tafi da kai haƙuri please. Murya Kabir ta katse shi. Dama shi yake jira, da haka ya miƙe. Bai kalle shi ba, hasali ma gefe yake kallo don baya so ya ga kalar idonsa. Helen ta zo? Kabir ya haɗiye wani abu. Jin wata wutar masifa na kamawa a cikin ɗacin muryarsa. Eh, ta zo. Kuma ni ne na faɗa mata cewar kaya aure. Na faɗa mata hakan ne kawai don ta rabu da kai, amma ban san cewa za ta ci gaba da bibiyar ka ba. Ba. Ya dakata yana kamo hannun Tafida da ke shirin barin wajen. Ina kuma za ka je? Ka zo. Ɗib, magana tasa ta ɗauke. Gani yadda Tafidan ke kallonsa, ga yadda ƙwayar idonsa ta koma ja. Cikin Kabir ya ɗori ruwa, wata iska ta shiga kai kawo a maƙogaransa. Ba shi da ya saki hannun Tafidan, kuma daga haka, Tafida ya juya ya ci gaba da tafiya. Kabir ya bi bayansa da kallo a razane. Babi na 33. Hanam. A hankali ta shiga motsa idanta, kafin hasken da ke wajen ya shiga idan nata. Ƙara mai da idan nata ta yi ta rufe, tunanin abin da ya faru har ya kawo ta asibiti ya dawo mata sabo. Ita dai bata san me ya faru ba, kawai Haris ya ce mata ta zo su tafi, shi ne ya ɗauki Ayan, ita kuma ta bi bayansa. Gidansu ta ga ya nufa, kuma tun daga shigar ta falon gidan ta san cewa ba lafiya ba, don ta ga kowa na gidan yana kuka. Kowa ta tambaya lafiya, sai ya ƙi mata magana. Kamal ne kawai ya iya furta mata cewa Hanam, Abba ya rasu. Ya rasu a hanyarsa ta dawowa Abuja daga Lagos. Suman da ta yi shine ya hana ta fahimta ƙarshen maganar, bata kuma farfaɗo ba sai yanzu. Zabura ta ta miƙe zaune, tana bin wajen da take da kallo. Asibiti ne, tabbas asibiti ne. Bata ma lura da wanda yake zaune a gefen gadon ba, sai da ta ji ya riƙo hannunta, ta kai dubanta gare shi. Haris ne, yanayin yadda ta ga fuskarsa ne kawai ya tabbatar mata da abin da Kamal ya faɗa da gaske ne. Kanta ta gyaɗa masa alamun da gaske ne, shi ma ya ƙara gyaɗa mata kai. Ƙiris ya rage bata koma suman ba, wataƙila ita ma mutuwar za ta yi. Abba ya mutu, wai Abba ne ya mutu. Tunanin ma kansa har gitsa mata lissafi yake. Ta ji iska ba ta shiga huhunta yadda ya dace, kamar an saka ta a cikin kwalba an kulle. Babu ta inda iska ke shiga bare ta fita. Mahaifinta ne fa ya mutu. Mahaifinta da ya zame mata uwa kuma jigon rayuwa. Sai ta nemi hawayen ma ta rasa. Dan da gaske ne abin da ake faɗi, wani tashin hankalin ya fi gaban kuka. An ƙaraso da gawar tasa, za mu iya tafiya. Idanuwanta a bushe ta zuro ƙafafunta ƙasa, babu ko takalmi a ƙafarta, sai da Haris ya bata takalmanta ta saka. Yanda ta ga haraba gidan nasa a cike, ya ƙara tabbatar mata da abin da aka faɗa mata. Kasa shiga cikin gidan tai, sai ta tsaya a jikin ƙofar entrance ɗin, tana kallon yadda mutane ke ta ƙara tururuwa gidan. Babu yanda Uche yana bai yi da ita ba akan ta shiga cikin gidan, amma ta ƙi. Ta kafe makarar da aka aje a compound ɗin gidan da ido. Kamal ne ya zo ya mata magana cikin sanyin murya kaman ba shi ba. Hanam, ki shiga cikin gida. Sai yanzu ta motsa. Juyawa da kanta ta kalle shi. A gaba ɗaya rayuwarta a gidansu, magana irin haka bata taɓa haɗa ta da Kamal ba. Kullum cikin takun saƙa suke, ba su taɓa shan inuwa ɗaya ba. A hankali kamannin fuskarsa ke rikidewa zuwa mata na Abba. Dan dama kaf gidansu babu mai kama da Abban sama da shi. Komai nasu ya ɗauko, halinsa ne kawai ya kwaso na uwarsa. Sai yanzu ta ji wata ƙwalla na taruwa mata a ido, kuma a hankali ta sauko mata. Ƙafarta ta fara takawa za ta shiga cikin gidan. Har ta kai ƙofa, ta ji ana ƙoƙarin ɗaukan makarar don a fita da ita. Sai kuma ta juyo da sauri, a daidai lokacin wata mota ta shigo cikin gidan. Masu makarar suka fita, mota kuma ta shigo. Hanam ta ji wani kuka na ƙwace mata. Yanzu shikenan za su raba ta da Abba? Inda suke ɗauke shin nan, ba za ta sake ganin sa ba. Ta nufi gate da gudu za ta bi masu makarar ta dakatar da su. Ta faɗa musu cewa kada su fitar mata da abbanta, su bar mata shi ta ci gaba da kallonsa. Haris da Kamal ne suka yi kanta suka riƙo ta. A sannan ne kuma ƙofar wannan matar da ta shigo gidan ta buɗe. Wata farar balarabiya ta fito daga ciki. Ko da wutsiyar ido ka kalle ta, za ka gano kamanninsu da Hanam. Fari kawai ta fi Hanam ɗin, sai kuma shekaru. Wasu yara ne guda uku su ma suka fito daga cikin motar, wanda su ma kana ganin su kaga ‘'ya'yanta, dan suna kama da ita, mace ɗaya, maza biyu. Hanam, wannan wani irin hauka ne? Matar ta faɗa cikin harshen Larabci. Hanam ta tsaya cak.
Hankalin mutanen da suka rage a farfajiyar gidan ya dawo kansu. Kamal ya santa, da haka bai yi mamakin ganinta ba. Haris ne ya tsaya yana kallonta. Da ma sauran Kamal ɗin maza wayanda ba su san matar ba. Hanam ta jiyo ta kalli inda matar take. Tunda ta taso bata taɓa ganinta ba. Hotonta kawai ta sani, amma bata taɓa ganinta ido da ido ba. Matar da ke amsa sunan mahaifiyarta, mahaifiya. Mahaifiyar da bata shayar da ita ba, bata kula da ita ba, bata bata tarbiyya ba, bata bari ta san ɗumin uwa ba, bata zauna da ita har girmanta ba. Yau ita ce tsaye a gabanta, tana mata magana cikin iko da isa har ma da gadara. Sai tashin hankalin da take ciki ya rikide ya koma fushi. Ta yi kan matar, Haris ya riƙo hannunta, amma ta fuske. Hakan ya sa ɗan kwalin da ke kanta ya faɗo, gashin kanta ya barbaje, wani a bayanta wani akan fuskarta. Mini inti, wace ce ke? Hanam ta tambaya idanta cikin na matar. Wannan hawayen da ta fara ya kafe, idanta a bushe take dubanta, cikin ƙarfin hali matar ta ce, "Ana Ummik, ni ce mahaifiyarki." "Ke ba mahaifiyata ba ce." Hanam ta katse ta a tsawace, kuma tana ɗaga mata hannu. Ta zaro mata ido tare da nuna matar da ɗan yatsa. Ke ba mahaifiyata ba ce. Ta maimaita mata dalla-dalla. Ji kake tas, matar ta wanke ta da mari. Hanam ta dafe wajen sannan ta ci gaba da kallonta. Ni babarki ce, ko kina so ko ba kya so, ni ce mahaifiyarki. Bisa ga mamakin kowa, sai Hanam ta shiga yin dariya. Zuwa lokacin matan gidan da yaransa da ma mutanen ƙauye da na gari da suka zo jana'iza sun fito su ma. Akan me zaki mare ta? Kamal ya faɗa cikin wata iriyar fusata da yake jin tana tasowa tun daga ƙasar ruhinsa. Bai taɓa jin tausayin Hanan ba kamar yau. Su suna da iyaye mata a kusa da su, ita kuma ba ta da kowa sai Abba, Abban da ya mutu a halin yanzu. Hanam ta ƙara shaida ta kai hannu ta ture Kamal da ya zo ya tsaya a gabanta, sannan ta kalle shi. Yaya, ka bar min wannan faɗan, nawa ne. A karo na farko da ta fara kiransa da yaya, amma ya lura san bata cikin hayyacinta. A lokacin ma Rashida ta shigo cikin gidan, hannunta riƙe da Ayan yana kuka. Baba ce ta sako gurin tana riƙo mata hannu. Hanam zo. Ta fusge hannunta ba tare da ta kalli baban ba. Baki shayar da ni ba, baki rene ni ba, baki bani kulawa da uwa take ba wa ɗanta ba, baki min komai da uwa take yi wa ɗanta ba. Shine zaki zo rana tsaka ki kira kanki da mahaifiyata? Ta yi mata magana cikin harshen Hausa, don ta san cewa tana jin Hausar. Sai kuma Hanam ɗin ta fara hawaye, ta kai hannu ta tura gashin kanta baya. Me na miki Masarrat? Me na miki? Me yasa kika tafi kika bar ni? Ta kira sunanta na ainihi cikin gunjin kuka, kuma tana murza goshinta, ta ja hanci sannan ta ci gaba. Wancan da ke cikin makara shi ne ya rene ni, ya bani kulawa, ya min duk abubuwan da ya kamata a ce ke kika yi min. Bayan kin sa kafa kin tsallake ni kin tafi, Abba ya bawa Mera ni, ya ce ta rene ni. Mera ta ce ai lokacin da kuke zaune tare kullum cikin yi mata sharri kike, da haka ba za ta karɓe ni ba. Abba ya haƙuri da wannan ya kai wa Hajjani, ita kuma ta ce ita amarya ce, ba za ta iya renon ɗa ba. Haka Abba ya ajiye komai a gefe, ya rene ni da kansa. Kullum da kansa yake bani madarar yara, ya min wanka, ya sauya min kaya. Tun ina jaririya har na tasa Abba bai daina renona ba. Na taso cikin gidan ‘yan uba, waɗanda ba sa so na. Kullum cikin hantara ta kowa yake. Tun ban gane hakan ba har na zo na gane. Haka zan sa Abba a gaba na tambaye shi shin bani da mama? Sai ya ce min ina da ita mana, ta yi tafiya ne, amma ta kusa dawowa. A koda yaushe haka yake ce min. Har na taso ne hankali, na gane cewa tafiya kika yi kika bar ni saboda son zuciyarki. Kullum kalaman da Mera take faɗa min kenan a kanki. Na kawar da wannan na rungumi Abba a matsayin uwa da ubana don ba ni da kamarsa. Ta saki kuka mai tsima rai da ta tuna cewar Abba fa ya mutu, ba za ta sake ganin sa ba. Kowa da ke wajen sai da jikinsa ya sanyi, hatta Mera da Hajjo. Dan san tana lokacin da Abban ya zo, yana ta musu magiya akan su taimaka su karɓi ‘yar tasa cikin tsimman goyo. Amma kowace a cikinsu ta ƙi. Yayin ta mata kuma da suka yi aure, suka tuna yadda suka yi ta kyarata a sanda tana ƙarama, haka ma Kamal. Hanam ta share hawayen da ya ki tsaya mata sannan ta ci gaba.
Haka na taso cikin tabar rashin uwa. Sai dai kuma hakan ni baya damuna, dan ina da Abba. A sanda na samu ɗana san ban yi ƙoƙarin ya da shi ba. Duk kuwa da zan iya hakan, amma ban yi ba. Saboda me?
Ta tambaya tana kallon fuskar Masarrat da ke ɗauke da damuwa. Duk bata san cewa ta yi nadama ba sai yau. Hanam ta nuna kanta.
Saboda akwai soyayyar uwa a tare da ni. Lokacin da zan haihu babu kowa a tare da ni. Ba yaya, ba ƙanwa ko ɗan uwa, ba uwa bare uba. Daga ni sai maƙociyata. Na ci azaba sanda zan haihu, har ta kai ma an ce ba zan sake haihuwa ba. Bayan na haihu na ɗora ido akan waccan halittar. Na ji duk baƙin ciki na na duniya ya yaye. Na ji cewa zan iya kare shi daga duk wani abin cutarwa a duniya.
Na ji cewa zan zame masa katanga daga duk wani abu mara daɗi. Sannan a lokacin sai na tunanin cewa idan har uwa za ta ji irin wannan azaba kafin ta kawo ɗa duniya, to me zai sa ta tafi ta bashi? Wataƙila ke baki ji irin wannan azabar da na ji ba. Shi yasa har kika tafi kika bar ni. Zuciyata ce take faɗa min hakan.
Zuwa yanzu ta daina gunjin kukan, sai hawaye ne ke mata zuba. Ta kafe Masarrat da manyan idanuwanta, tana jiran amsarta. Bata taɓa tona wani cikinta kamar yau ba, bata taɓa faɗar ciwonta ba, ko Abba bata taɓa magana irin wannan da shi ba. Kowane ciwonta a cikinta take rufe shi, ba ta bari kowa ya sani, ciki kuwa har da ƙawayenta.
Ba ki da amsa ko? Na sani ai Masarrat, ba za ki samu amsar ba. Kina da son kai Masarrat. Ba kya so na saboda ni ‘'yar Muhammad ce ko?
Ta girgiza kanta sannan ta ci gaba.
Wataƙila ba haka ba ne, ko kuma saboda ni ce Hanam. Ni ce Hanam ɗin da kika haifa, sannan kika gudu kika barta, ba ki damu da lamuranta ba. Kina kiranta duk bayan shekara ɗaya ko?
Sai kuma ta yi dariya.
A rayuwarki ba za ki taɓa zama uwa ba Masarrat, saboda ke mace ce kawai, ba uwa ba.
Wai ke wace ce da za ki tsaya a gaban babu kina saka ta kuka da waɗannan kalaman naki? Hanam ta tsira wa yaron ido na 'yan wasu sakanni. Ta taɓa ganin hotonsa sau ɗaya akan DP ɗin Masarrat. Kuma ta taɓa faɗa mata cewa shine ɗanta na fara a auren da ta sake.
Eh, na san cewa mahaifiyarka ce, kuma ni ba ni da wata dangantaka da ita. Na faɗa kuma zan maimaita. Yaro, babarka mai son kai ce. Wannan mata bata san ma'anar kalmar uwa.
Magana ta makale a makoshinta saboda marin da Haris ya sakar mata. Abin ya yi yawa. Duk da tarin laifin da ta yi mata, akalla ita mahaifiyarta ce. Bai kamata a ce tana mata irin wannan rashin kunyar ba. Ta dafe tana mai da gashin kanta baya, ta dago da idanuwanta ta kalle shi, sai kuma ta fashe da kuka, ta kifa kanta akan kirjinsa, ta ci gaba da rera kukanta. Uchenna ya rintse idanunsa. Hanam ta nuna Masarrat cikin kuka ta ce,
Haris, bana son ganin matan nan. Ka ce mata ta tafi, ta tafi, ta tafi.
Sai kuma magana ta ɗauke ɗib sakamakon jikinta da ya saki. Ta ƙara suma, Uchenna ya riƙe ta da kyau saboda kar ta faɗi. Shi da kansa ya ɗauke ta ya saka ta a motarsa, sannan ya juya ga Masarrat. Muna masu baki haƙuri Ammi, ta yi kuskure kuma ina neman mata yafiyarki. Ya faɗa da harshen Larabci, ya ƙara shi hannayensa a haɗe alamun roƙo. Duk da halin alhinin da kowa yake ciki sai da aka yi mamaki, ciki kuwa har da Rashidat, dan bata taɓa sanin cewa ɗan nata ya iya Larabci ba. Masarrat ta share hawayenta tana kallon sa. Bata taɓa nadama abin da ta aikata ba sai yau. Yau ɗin da yadda ta haifa a cikinta, ta tsaya a gabanta tana faɗa mata cewa bata cancanci zama uwa ba. Ita bata dace da zama uwa ba. Haka ta ce. Amma yanzu kuma ga wani da bata ma san ko shi waye ba yana bata haƙuri, har da kiranta da sunan uwa.
Kada ka dami yarona, raina bai ɓaci ba, na yafe mata.
Ita ma ta mayar masa da harshen Larabcin. Sai ya gyaɗa mata kai yana takawa ya soma barin gurin.
Waye kai?
Ba tare da ya juyo ba ya amsa mata. Ni mijinta ne. Simiyar da ‘ya'yanta sai kukan nadama suke, haka ma Hajjo. Duk da cewar da ita bata kuntata wa Hanam ɗin sosai ba. Haris ya tsaya a gaban Rashida tana ƙoƙarin karɓar Ayan, sai ta girgiza masa kai.
No, you go and take care of your wife. Ka bar min shi, zan kula da shi.
Kin tabbata? Rashida ta gyaɗa masa kai, shi ma sai ya gyaɗa mata kan.
Idan kin shirya tafiya ki min magana, sai na zo na ɗauke ki. Kada ka damu, a gidan Hajiya zan kwana ai. Fatan dai yaron yana cin abinci ko?
Kansa kawai ya gyaɗa mata, dan tsaba damuwa ya rasa ina zai saka kansa ma. Motar sai ya koma sannan ya tuka motar zuwa Cosgrove Estate. Yana zuwa ya shimfiɗe Hanam a ɗakinsa, sannan ya kira Dr. Hasina don ta zo ta duba ta. Yana zaune a gurin har ta zo ta duba ta, sannan ta sanar masa cewa ba wata babbar matsala ba ce, amma duk da haka hankalinsa bai kwanta ba. Har zuwa bayan isha yana zaune a gurin, kafin ya yanke shawarar zuwa ya watsa ruwa a jikinsa, wataƙila ko zuciyarsa za ta huce. Sai dai me, yana shiga ban ɗakin bai ko cire kayansa ba, ya tsaya a ƙasan showa tana zuba a kansa. Ya rasa tunanin me ya kamata ya yi a kansa. Tunanin Abba ya dawo cikin kansa, ba shiri ya ji wani kuka na neman kubce masa. Kukan da ya ta riƙe shi tun jiya, kukan da ya hana shi fita tun jiya har zuwa yau ɗin nan. Kasa riƙe kukan yayi, da haka ya ƙyale shi ya fito. Ya shiga rera kukansa amma mara sauti, jikinsa na karkarwa saboda kukan da yake yi. Ya juya yana kallon bango tare da dafe bangon da hannunsa. Can kuma da takaici ya ishe shi sai ya naushi bangon. Wani abu na masa suya a zuciya.
Ba 'ya'yan Abba ne kaɗai suka yi rashinsa ba, shi ma ya yi rashin Abba. A hankali memories ɗin Abba suka shiga dawo masa. Ya ci gaba da kukansa yanzu kam har da shishsheƙa. Hannu ya ji ya dafa shi daga baya. Hakan ke nuna masa cewar Hanam ta farka. Ya saurin kai hannu ya share hawayen sannan ya jiyo ya kalle ta. Tsaye take a bayan nasa, ita ma ruwan na zuba a kanta.
Gashin kanta da yake a hargitse ɗazu, zuwa yanzu ya kwanta a bayanta saboda ruwan. Ya ga ita ma hawaye take. Abin da ya gani a fuskarta ne sa ya kasa riƙe kukansa. Sai kawai ya rungume ta ya shiga rero sabon kuka. Ita ma ta riƙe shi gam tana nata kukan. Still ruwan yana zuba a kansu. An rasa wa zai rarrashi wani, dan babu wanda bai yi rashi a cikinsu ba. Shi ne ya fara ƙoƙarin saita kansa sannan ya sake ta. Ita har yanzu tana hawaye, wanda ya kasa bambance shi saboda ruwan da ke zuba akan fuskarta. Hannu ya kai ya tallafo fuskarta yana kallonta, kafin a hankali ya kai bakinsa kan nata. A karo na farko, yi abin da bai taɓa yi ba. Bai taɓa sumbatar mace ba ko da wasa. Kusan a tare suka limshe ido. Hanan bata taɓa tsinta kanta cikin irin yanayin ba. This was the first time ever da hakan ta faru da ita. A hankali Haris ya janye bakinsa daga kan nata, amma goshinsa a kan nata. Tana jin yadda yake mai da numfashi. Hannayensa biyu ya saka ya kamo ƙugunta. Sannan ya shiga raɗa mata kalaman ban haƙuri da bai samu ya mata ba. Da ya san yadda kalaman nasa ke ƙona mata zuciya, da bai fara ba. Ita fa ta'aziyya ƙara tada mata miki take. Shi ma kuma ya gane han. Jin yadda take shirin yin kuka, ya lalubo kunnenta sannan ya furta mata. "I have fallen for you, Hanam. I am sorry." Sautin magana ta sai sa jikin Hanam rawa, tsika jikinta ta tashi. Ba shiri hannayenta suka kewaye bayansa, sannan ta riƙe rigarsa ta baya, ta riƙe shi gam, kamar hakan zai sa ta daina jin abin da take ji. Hannu ya kai ya kashe shower ɗin, sannan ya dawo da fuskarsa baya kaɗan yana kallon fuskarta. Idanta a rufe yake ruf. Ruwan da ya sauka a jikinta ya sa fuskarta ta jiƙewa, haka ma kanta. Kafin a hankali ya ƙara mai da bakinsa kan nata, ya shiga kissing ɗinta a hankali. Hanam ta ƙara ƙanƙame rigar tasa, yayin da numfashinta ya shiga kai kawo a maƙoshinta.
Babi na 34. West Pavilion, Tafawa Balewa Square, TBS Complex, Victoria Island, Lagos.
Helen ce zaune akan ɗaya daga cikin kujerun da ke falon gidan. Koken take shaƙa don kanta ya ɗauki zafi. Ba ta gane komai, babu abin da yake ƙona mata rai irin yadda ta gama ta Tafida. Tafida fa, ta yi imani cewa son Tafida shine ajalinta. Ta ɗaga kanta sama bayan ta shaƙo hodar Iblis ɗin. A hankali kuma ta sauke kan nata. Dishi-dishi take gani, ta ga siffar Tafida tsaye a bakin ƙofar falon. Tunaninta shaye-shayen da ta yau ne yasa har take ganin siffar Tafida. Da haka ta jingina da jikin kujerar, hawaye na sako mata a ido. Kalbakanta ta sako mata kan fuska. Idanta ta rintse ko wannan siffar ta gabanta za ta ɓace, amma sai ta ga tana nan bata ɓace ɗin ba. Hakan ya sa ta buɗe idanta da kyau, ta yadda za ta samu ganin shi da kyau. Wata iriyar wutar bala'i da masifa ta gani a cikin idonsa. Duk da a buge take, ta gane yana mata wani irin kallo. Babu abin da yake ƙara kaɗa ‘yan hanjinta irin yadda kalar idanunsa ta rikide zuwa ja. Ta kafe shi da ido har ya ƙaraso gabanta. A yau Tafida ya yi wa kansa alƙawarin kawo ƙarshen iskancin Helen. He will make sure that he crash her fucking life. Babban kuskuren da ta tafka shine taɓa masa Maryam da ta yi. Ya tabbatar da wannan shine babban kuskuren da ta taɓa yi a rayuwarta gabaki ɗaya. Yana ƙarasawa inda take bai yi wata wata ba, ya damƙi wuyanta ya ɗaga ta sama. Ya shiga naushin fuskarta da ɗaya hannun nasa. Helen ta shiga bibbige hannunsa cikin neman ɗauki, kafin da ƙyar ta samo muryarta, ta ƙwala wa yaranta kira a wahalce. Ba ɓata lokaci suka fito daga ɗakunansu, kuma suna ganin yadda aka shaƙe ogar tasu, sai suka yi kan Tafida, suka dinga dukansa, amma ko gezau bai yi ba. Ji ma yayi suna takura masa, da haka ya sake ta ya koma kansu, ya shiga dukansu kamar wanda aka aiko shi. Bai basu ba sai da ya kai kowannensu ƙasa, sannan ya dawo kan baƙar shegiyar da ke yashi a ƙasa. Da ƙyar ta samu ta iya miƙewa akan ƙafafunta, ganin kamar idan ta ƙyale Tafida kushewa zai kai ta, ya sa ta kai masa naushi. Kasancewar a bige take, babu wani kuzari a jikinta. Gashi kuma shi namiji ne, ƙarfin ba ɗaya ba, kuma gashi ba shi kaɗai ba, akwai baƙin ruhinsa tare da shi. Hannun nata ya murɗe, ji kake ƙaƙaƙas, ƙashin hannun na karyewa. Ƙarar karyewar ƙashin ta fito tare da ƙarar Helen. Ta kai ɗaya hannun nata ta dafe gurin tsabar azaba. Duk wahalar da ta sha a rayuwarta, ba ta taɓa shan makamanciyar ta wannan ranar ba. Ba ta taɓa sanin cewa haka Tafida yake ba sai yau. Ɗaya hannun nata ya kama shi ma ya karya. Yanzu kam sai da ta cika gidan da ihu. Bai ƙyale ta haka ba sai da ya mata karaya uku, kafin ya sake ta ta faɗi ƙasa. Sai kukan azaba take. A hankali ta dube shi, ta ga kalar ƙwayar idonsa. Ga fiƙar da ke bakinsa da ta sauko. Nan take wani irin tsoro ya ƙara mamaye ta. Rabon da ta ji tsoro a rayuwarta tun sanda ta shiga ƙungiyarsu. Amma yau ga ta tana jin tsoron wani abu da ta so a baya. Idan kika ƙara kusantar ko da inuwar matata ne, da ranki zan raba ki, fatan kin gane. Kuma bai jira cewa ta bai miƙe ya fita. Helen ta ƙara wa kukanta volume. Bata taɓa sanin cewa aljani take so ba sai yau. Ashe dama Tafida aljani ne? To me yasa ita bata taɓa ganin hakan ba?
Kawai kyansa ne ya ruɗe ta yasa ta fara son sa. Yanzu azaba da ƙasusuwan jikinta ke mata ita ce tafi damunta. Ko sanda aka harbe ta bata ji azaba irin wannan ba. Da ƙyar murya take fita wajen kiran sunan ɗaya daga cikin yaranta. Shi ma ya miƙe da ƙyar kan ƙafafunsa, ya dafe ƙafarsa da ke masa zugen azaba.
Ka kira min doctor.
A oga, asibiti ya kamata a ce an kai ki.
Ka kira min likita na ce, ba na buƙatar ƙara zuwa asibiti. Ka kira min wani likitan.
Ba za ta ƙara wannan gangancin ba. Dole ne ta kauce wa hanyar da za ta ƙara haɗa ta da wannan aljanin. Ba za ta ƙara zuwa asibitin ba ma, balle ta je ta ga wani aljanin shi ma ta fara sansa. Ita da tafi da kowa wataƙila sai a wata rayuwar, babu ita babu shi, ba za ta ƙara bin hanyarsa ba ma. Tab, Helen da wuri haka?
Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady, sai an jima.